Ƙaramar tashar NTA da ke garin Ƙauran Namoda ta dai soma yaɗa shirye-shirye a shekara ta 2009, musamman don amfanin al'ummomin da ke yankin Zamfara ta Arewa da suka ƙunshi ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda, Birnin Magaji, Shinkafi da Zurmi. To sai dai tashar ta daina yaɗa shirye-shiryenta sanadiyar lalata babbar wayar na'urar samar da lantarki da wasu ɓata gari suka yi kimanin watanni 6 da suka gabata. Ziyarar gani da ido da Gwamna Dauda Lawal ya kai a tashar ta NTA Ƙauran Namoda alama ce ƙarara ta ƙudurin gwamnatin jihar Zamfara ke da shi na agazawa ga tada tashar da kuma inganta ayyukanta. Gwamnan, wanda ke tare da rakiyar mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda Alhaji Sanusi Muhammad Asha da kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jiha Munir Ma'azu Haidara, babban manajan tashar NTA Gusau Muhammad Sani Bunza da jami'in da ke kula da tashar Suleiman Tsafe, su dai ne suka yi masu lale marhabin. Gwamnan ya nanata mahimmancin tashar a fagen yaɗa shirye-shirye da manufofin gwamnatinsa a mataki na ƙasa.
Tasha tana da mahimmanci, kamar yanzu irin ayyukan da muke a jihar Zamfara da irin ƙudurorinmu, ya kamata al'umma su san me suke ciki kuma me gwamnati ke yi. Kuma kamar yadda aka gaya min cewa wannan tasha tana da faɗin kilomita 100 ta kowane gefe wanda mutane za su iya saurara. Saboda kaga ba abu ne wanda za mu ƙyale ba, abu ne wanda za mu tabbatar da cewa mun yi bakin ƙoƙarinmu an tada wannan wuri. In an tayar da shi, zai zamanto cewa duk wani ƙudurin gwamnati za a yaɗa su ta wannan hanya.
Gwamna Dauda Lawal ya dai ba da umarnin gabatar masa da muhimman buƙatun da tashar ke da su don yin abin da ya kamata.
Zan yi bakin ƙoƙarina da ikon Allah, kamar yadda na gaya ma shi Honorable Commissioner na yaɗa labarai da shi kan shi manaja na wannan NTA akan cewa su rubuta mun, su gaya mun irin matsalolin da suke fuskanta, wanda mu kuma in Allah da za mu yi bakin ƙoƙarinmu don mu tabbatar cewa mun gyara.
Baya ga matsalar lantarki, tashar ta NTA Ƙaura dai na kuma fama da matsalolin rashin katangar da ta kewaye ta, lalacewar gidajen kwanan ma'aikata da kuma rashin motocin aiki. Jamilu Ibrahim Gusau,